أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan dare na rana, wannan dare na ranar Asabar, rana nake nema, wanda ya yi daidai da 21 ga watan tara, hijira 1446. ‘Yan uwana masu mutunci, muna cikin wannan fata mai albarka, wannan fata mai yawan fadaloli da darajoji, wata na ibada, watan Ramadan, wanda a cikin kowane rana daga ciki kasantuwan wata ne na tarbiyyar ruhi, muna karanta tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma muna a aya sura ta 19 a jerin surar Alƙur'ani ta suratul Taha. Kuma a yau za mu tashi aya na 108 insha Allah. Wannan Alƙur'ani ya jama'a shine babban likita a ruhi ga ruhin ɗan adam. Shine littafin da duk wanda ya sa shi gaba zai zama masa jagora zuwa aljanna, in ka maida shi baya zai kora ka zuwa wuta. Littafin da ya ƙunshi labarin mutan na gabace mu, ya ƙunshi hukunce-hukunce da kuma tarihi da misalai, wanda Allah ce haske ne ga muminai. Idan ba a manta ba, bayan da muka kare labari, muka kare bayani akan kissan Annabi Musa salamullahi alaihi da Samiriyo, muka je magana akan kiyama, tsayuwan alkiyama. Allah ya ce suna tambayanka daga duwar watsu, wayannan mayan duwatsu ya za a yi da su? Allah ya ce ka faɗa musu mai reno na Allah zai niƙe su niƙewa, ya bar bagiransu tamfako miƙaƙe. Allah ya ce la tara fiha iwajan wala amta, zai miƙe baka ganin gangare, tudu ko gangare. Mun ji wannan. To idan haka ya faru a wannan rana ya jama'a, shine tashin kiyama, ma'ana lokacin da bayan an mutu za a tashi gaba ɗaya. Allah ya ce yawma izin yattabi'una da'iya, a wannan rana ne halittu za su bi mai kira. Za a ji wani mai kira ya yi kira yana ya halittu ku je zuwa mahshar. A wannan ranan baka neman madugu, kuma babu wanda a direbanka, kowa tashi tafi sai. Kira ne Allah ya yi kuma dole a karɓa. Mutum da aljani na jiya da na yau, kowa ya tashi daga cikin kabarinsa. Allah ce yawma izin yattabi'una da'iya la iwaja lahu. Ran nan ne al'umma mutalikai za su bi mai kira wanda babu karkace ga wannan kira. Direct kowa zai kama hanya ya tafi mahshar.
Wa khasha'ati aswatu lirrahman, saututukan talikai gaba ɗai sun yi tsit, sun kaskanta ga Allah mai rahama. Babu wanda zai gunguni, babu mai jayayya, babu mai taurin kai. Fala tasma'u illa hamsa, ba ka ji sai kukan tako. In raƙumi yana tafiya kan kawai haka zaka dinga ji, ba magana. Wannan sautin kadai zaka dinga ji na tafin cinanuwa. Tafiya ce ba takalma ya jama'a. Yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. A wannan ranan in kiyama ta tsayu, hadarin wannan ranan, la tanfa'u shafa'atu, ceto ba ta amfani. Wani ya zo ya yi tsaye maka alfarma bai isa ba. Allah ce illa man azina lahu rahman, sai wanda Allah mai rahama ya ma izini, su ne annabawa da manzanni da wasiyan annabawa da shuhada da siddiƙai da muminai. Suran kiyama za su yi ceto. Wannan aya ba ta kore babu ceto ba ne ranar kiyama. A'a, ba aikin kowa da kowa ba ne, aiki ne na wane da wane. An gane? Aiki ne na wane da wane. Akwai waɗanda Allah ya ma alfarma, waɗanda kuma na kiyama za su ma wasu alfarma. Wani ya cancanci azaba Allah, amma za a cece shi. Sai Allah yake cewa sai wanda Allah ya izini gare, wa radiya lahu qawla, kuma yayyadde mai gazance, yayyadde yayi magana. Domin matsayi na alƙiyama wuri-wuri ne, akwai inda kowa bai iya magana, akwai kuma wani lokaci, wani wuri da Allah zai ba da dama a yi magana ne. Amma mafi yawa inin ƙiyama zunkum ake, kowa al'amarinsa ya ishe shi. Sai an je wani gaba, bayan an gama gasuwa, kowa imani ne ya sabko, sannan wasu Allah ya fara ba da izini a fara magana, wannan ya fara magana da wannan, wannan ya fara magana da wannan. Rana ce wadda take mai haɗari ya jama'a. Allah ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da ke gaban bayansa, wa ma khalfahum, da abin da ke bayansu su bayu. Amma su wala yuhituna bi shay'i, wala yuhituna bihi ilma, su bayu ba sa kewayewa da ilimi na sanin Allah, ba iya sanin Allah. Faƙat za ka iya sanin Allah ne da ayyukansa da sifofinsa. An gane? Kasancewa shi yayi sama, yayi ƙasa, yayi tauraru, ya halice ka, yayi bishiyoyi da sauransu. Amma a san Allah sani irin wanda ne in san ka haka, a Allah ya wuce wannan. Domin duk abin da ka sani da irin sanin da ɗan adam ke ma ɗan adam, ko ɗan adam ke ma wata bishiya, ko wani gida, ko wani mota, ya kewaye da saninsa ko bai kewaye ba? Allah ya girmama daga wannan. Allah ya girmama daga wannan. Saboda haka shi Allah yana sanin abin da ke gaban talikai da abin da yake bayan su, komi ya sani. Amma su bayu wala yuhituna bihi ilma, ba sa iya kewayewa da sanin Allah, su zama sun san kunu haqiqatahu siffa ɗai, a ba zai ba, zatin Allah ba zai gano ba. To sai mai wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum, huskoki a ran nan sun kaskanta, kowace huska ta miƙa wuya lil hayyi al qayyum, ga wanda an rayayye mai tsayuwa ga sha'anin bayunsa. Domin alaƙan bawa jama'a da alaƙan Allah da bawa, ko alaƙan Allah da halittunsa, ba alaƙa ba ce irin ta maƙeri da kayan da ya ƙera. Ban sani ba ko kun gane. Wannan microphone ba ko wanda ƙera shi ba, yana da alaƙa da shi yanzu? Yana da alaƙa da shi. Tun da ya sa shi kwali ya hito da kamfani, ya ƙare da maganarsa, bai ma san inda yake ba.
Kun gane? In kahinta yi gado, daga ran da aka ɗauke shi daga wuri ne, ina ruwan shi da wannan gado? Ya damu da sanin halin da gadon nan yake? In ya karye ya sani? Kun bai je ni? To shi Allah halittun shi da shi da halittun shi ba haka suke ba. Shi Allah tun da ya halice ka yana sane da kai. Kana ƙasa ko a sama, kana raye ko a mace, ya san da zamanka. Jama'a kun gane alaƙan Allah da halittunsa da alaƙan ɗan adam da abin da ƙera akwai bambanci. Shi ɗan adam da ya ƙera abu ya ƙare da wani abin, bai san inda shike ba. Haka ne kuma ga Malam Abdullahi bai san inda yake ba. To amma Allah ba haka yake ba. Duk abin da ya halitta, mutum da aljan, kifayen da ke ruwa, ƙwarin da ijiya ba ta gani, wala da ya san da zaman su, kuma a gabansu da bayansu. Kun gane? Shi ne zaman alƙayyo mai tsayuwa da kula da bayunsa. Ɗan adam da duk halittu, kamar na'urar wannan fitila elektroniya ce ko ba da wuta ta aiki ba, idan wuta ta katse tana iya minti 5, sakan ɗaya ba za ta yi ba. To haka ɗan adam yake. Idan kowane sakan muna neman madad, agaji da kulawa daga Allah, sakan ɗaya in Allah baka ka gare kis an gama da kai. Kun gane? To shi sa ake kira Allah kira kansa alqayyum. Wa qad khaba man hamala zulma, lalle ya taɓe yayi asara man hamala zulma, wanda a wannan ranar ya ɗauki da kwan zalunci zuwa mahashar yayi asara. Ba abu mai tsaye da mutum a wurin hisabi kiyama irin zalunci. Haƙoƙin jama'a ya fi komai tsanani a ranar kiyama. Sai Allah ya ce, wa man ya'mal min as-salihati, duk wanda ya aikata ayyuka na gargaru, amma wa huwa mu'minun, ku kiyaye, yana mumini, ba zallan musulmi ba, wa huwa mu'minun, yana mumini, fala yakhafu zulman wala khadma, baya jin tsoron zalunci ko tauye haƙi. Kalmomin zulman da Allah ya ce wala khadma, menene khadam? Me zulmi? Na'am, handama. Zalunci na ɗaya a nan kalmar zalunci ma'ana Allah ba zai ɗora ma laihin da ba kai ba a ƙara ma, Allah ba zai haka ba. Sannan kuma khadman, kyakkyawan da ka yi 1000 Allah ya maida su 500, ba zai wannan. Kun gane? Ba abu biyu ne ake zalunci ka kai ba, ko amma ƙarin abin da ba kai ba, ko a rage maka, ko ba ka ba ne. To biyun duka babu a ranar kiyama, kotun adalci ce. Allah ya ce, ya ku bayuna, na haramta ma kaina zalunci kuma na sa shi haramun a tsakanin ku, kar ku zalunci. Saboda haka Allah bai da buƙata da zalunci, dan buƙata ke sa ai zalunci. Allah ba mu bukaci ba ne. Dan me Allah zai yi zalunci tunda shi mawadaci ne? An fahimta ai. Saboda haka sai Allah yake cewa fala ya khafu zulma wala khadma, ba za ka ji tsoron zalunci na a ɗora ma zunubin da ba kai ba a ƙara ma, ko kuma khadman abin da ka yi a rage maka. Biyun nan a kotun Allah babu ko ɗaya. Waka zalika, haka dai kamar yadda ka gani ya annabin rahama, anzalnahu, haka muka saukan da shi qur'anan arabiyya, alqur'ani ne da harshen larabci. Haka Allah ya zaɓi wannan harshe wanda fi kowane harshe cika a duniya. Duk harshen duniya babu harshe cikakke kamar larabci, babu. Tun daga yawan mufradat ɗin kalmominsa, tun daga nan ya canya kowane harshe. Wasu halusa za ka ga mufradat ɗinsu ba su wuce miliyan 1, wasu miliyan 3, amma shi yana tafiya akan miliyan 10 sha wani abu. Gogaggen harshen da yakan iya zo ma abu da suna 100 da wani abu, abu guda ya bashi suna 100 da wani abu. An gane? Sannan in ka kalli ilmummukan da aka zuba a lugga, daga nan kaɗai za ka gane cewa ilimin lugga na adabul arabi shi zai nuna ma zurhin wannan harshe ne. Babu wani harshe mai wannan nizami da irin wannan tsari na larabci. Saboda sai Allah ce ya saukar da Qur'anin nan, an gane, arabiyyan na larabci ne da harshen larabci.
Wa sarrafna fihi min alwa'idi, mun jujjuya a cikin Alqur'ani, ma'ana ta fuskoki daban-daban mun gaya wa mutane narkon azabanmu, la'allahum yattaqun, ko cewa za su tsoron Allah. Mun ba su labarin Adawa, mun ba su labarin Samudawa, mun ba su labarin mutanen Lotu, mun ba su labarin Fir'aunu, mun ba su labarin Namarud, mun ba su labarin Ashabul Aika, mun ba su labarin Ashabus Sabat. Duk waɗannan labarai na narkon azaba Allah ya faɗa mana ne don mu ɗauki darasi. Allah ya ce aw yuhdis lahum dhikra, ko wani ambato canji ya zo ma zukatanmu. Don haka Allah ya jujjuya hanyoyi na ba mu labaran waɗanda suka ma Allah ba daidai ba, Allah ya danne su ya murƙushe su don mu ɗau darasi. Fata'ala Allahul malikul haq, Allah ya ɗaukaka mai mulki na gaskiya wanda ba na bogi ba. Duk wani mai mulki da ka sani wanda ba Allah ba, mulkin shi na bogi ne. Na ɗaya, bai isa yayi mulki shi ɗaya ba. Allah shi ɗaya ke mulkin da bai da gwamnoni, ba ya da sojoji, bai da buƙatar 'yan sanda, wannan mulki babu ministori. Gwamnatin Allah ɗaya haka, ko ba gaba ne? Babu wani mai mulki da ya isa bai da waɗanga abubuwa mulkin shi ya ɗore, domin ko cikin gida ne bai sanin me yake faruwa. Eh, ko ba gaba ne? To da sannan mulkin da bai karewa na kowa, an yi sadda baka da shi, kuma za a yi sadda babu ka. Sannan baka isa ka hana ka ce ba za ka mutu ba dan mulki. Allah ɗaya ne qadimun azli sarmadiyun abadi, wanda shi baya mutuwa. Dan haka duk wani mai mulki mulkin bogi yake yi, mulki na hakika shine mulkin Allah. Wala ta'jal bil Qur'an ya nabi rahama, kada kai gaggawa da Alqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, tun kafin mu kare wahayinsa zuwa gare ka. Wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ya mai reno na ƙara min ilimi. Idan ana saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi Qur'ani, sai yana karantawa dan jin tsoron mai mantawa. Sai Allah ya ce masa wala ta'jal bil Qur'an. Menene ake kira al'ajal? Me ake kira as-sur'a? Ku bani bambancin su. Mu fassara da Hausa. As-sur'a menene? To al'ajalu ba? To me bambanci? Eh, me bambancin sauri da gaggawa? Suna da bambanci. Eh, suna da bambanci. Ba guda ba ne Alhaji, ba guda ba ne. Malam Abdullahi, ba guda ba ne. Eh, kuma kada sai yanzu in baka wani hadisin Bahaushe. Bahaushe ya ce gaggawa ba ta koko, sai ruwan zahi ya dahu. To abin da ake nufi da gaggawa shine misali za ka yi kunu, tun ruwa ba su yi zafi ba sai ka zuba, me zai yi? Zai lalace ko bai lalace? Shi ko sauri shine ruwa sun riga sun tafasa, kamin su huce ka yi sauri kan zuba. Ɗayan daidai ne, ɗayan kuskure ne. Don mu gane kenan shi sabri shine ana yi ne ga abin da ya riga an kammala shi, an saita komi daidai, sai a yi sabri a wuce wuri. Ba a kuri, ka gane a wuri. Shi ko gaggawa ba a gama tsari ba kuma sai a afka, zai ce ka yi gaggawa ba da. Kun gane? Yanzu kun gane bambancin abin da ake kira sauri da gaggawa? Kenan shi sauri ana so ne, ana buƙatar sauri, dan shi ana yi ne inda komi ya yi redi, komi ya gama daidaituwa, to na ai gaggawa yi. An gane? Abu ne an haƙa ka to tsauri matsa kawai a wuce wuri, kar ka yi latti. Shi a sauri komi ya daidaita. Gaggawa fa ba a shirya ba kuma sai a hito. To shi ne gaggawa. Shi Allah ya hana annabi a nan. Yanzu mun gane?
Sai ce min kar kai gaggawa da alqur'ani, ma'ana baka bai nuna ba gare ka kai gaggawan karantawa, min qabli an yuqda ilayka wahyu, tun ba a ƙare saukar da shi ayat ba gare ka, wa qur rabbi zidni ilma. Wannan aya tana kiran mu zuwa ga nazari. A duk duniya ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai? Babu. Shine hujjar Allah wanda Allah ya ba ilimin mutanen farko da mutanen ƙarshe. Duk mimbarin da kaga an aza duniya, duk wanda ke faɗa daga wani ɓangaren ilimin annabi ne ke magana. A yau duniya mimbari dubu miliyan nawa akwai yanzu irin wannan? Duk mai faɗa yana faɗa ne daga wani abu da aka samu daga wa. Amma Allah ya ce Allah ya ƙara maka ilimi. Saboda ni wa fawqa kulli zi'il alim. Duk inda ka tsaya akwai samanka. Abinda ake so a gwada muna, shi ilimi ba a ƙure shi. Akai musa wanda zaka ce kai yanzu ka wuce neman ilimi, a ka ji cewa kullum kana neman sa ne, tunda dama shi yana da wani sha'awu ne wanda ba a iya ƙure shi. Dan me? Kayan Allah ne, dan mu ne. To tunda kayan Allah ne ba a iya ƙure shi. To sai Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qur rabbi zidni ilma. Ka dinga addu'a kana cewa ya mai renuna, ƙara mini ilimi, ƙara mini sani. Wannan aya tana nuna muna ahammiya da muhimmancin mutum ya zama yana neman ilimi. Akwai asara irin mutum ya zama bai da rana ɗaya a sati da zai iya zuwa nemi ilimi. Kun san daga ci bayan da al'ummar mu ta samu wannan ɓangaren ne, yanzu wani bai da program ɗin ya tafi makaranta, bai da program ɗin ya tafi wa'azi ko da so ɗaya ne a sati, bai ma ɗauke su da wani muhimmanci ba a rayuwarsa. Zai iya shekara bai je dandalin wa'azi ba, ko bai jin ya damu. Shi ko ɗan adam in bai da wa'annan abubuwa, bari in baku misali. Wannan wayar in ka yi malayi nisa, me da zo ke yi? Kacewa yake yi. Da ka bar irin waɗanda mimbarai ka hita rezo, wallahi kayan shi ɗan kake. Ko ma ai ba wani abu, kana wannan layin na mimbari nisa ka tashi aiki. Ka yi makanka program a rayuwarka, ko da so ɗaya ne a sati zan zo wurin wa'azi, ko a ina ne in saurari nasiha. Ka yi makanka tsari a rayuwa, ko da rana ɗaya ne a sati yadda zan je makaranta. Amma ka shaɗiƙe duk lamarinka na duniya na, babu wanda bai ganewa mala. Duk wanda ya nemi ilimi yana ganewa. Wasu ƙin neman sun kai. Ku bari in baku wani misali. Akwai wani malami da ake kira Sakak. Sakak ya zama ne da suna marja'i na lugga, wanda in aka yi maganar lugga aka cewa wane ya ce, kuma a yadda. Farin kafinta ne, shekarunsa kuma wajen 40 wajajen nan ya zama ya gwarzo. Sai ya zo ya ƙera akwati irin wannan na sarakai, irin an akwatin nan na aji zinari mai ɗan doro ɗin nan, ya kai ma sarkin garinsu. Ya yi gaisuwa, sarki ya amsa, an ka wuce da akwati, sarki ci gaba da harka ɗaya. Sakaka Allah ya jarabce sa da yana so ya zama mai girma mai daraja inda sarki. Ya ƙure manejin dubara da husaha ya yi ma sarki wannan akwati. Sarki a ci aka ɗaya, sarki ya gode, an ka ɗauka aka aje. Shikenan sai malamin gari ya zaka, sarki ya miƙe an ka gaisa. Ya zauna gehen kujera ta ce to kenan dai yana son girma nan take. Akwatin shi akwai masu akwati da yawa, sarki na da irinsu da yawa. Wallahi shi asilar sikaka ya farka ya koma neman ilimi, sai da ya zam imami a luga. Sikak. Akwai wani malami da ya farka wasa da ta zo mai gona, ya je yana aiki, ya yi zaune ƙarƙashin bishiya yana hutawa, sai ya lura da ruwa suna ɗiga kan dutse, amma kwanukan da ya yi suna ɗiga na raɓa, sai wannan dutse ya yi rami.
Sai ce to idan ruwan nan da ke ɗiga kaɗan kaɗan za su yi ma dutse tasiri, to ina wani da ɗan adam. Su da kai yadda harkar neman ilimi take, shedan a wurin in ka zo jin kake duniya gaba ɗaya ka dabirce makaranta ba ka ganewa za ka gani shedan ne. Amma in kai riƙe wuta yau gobe banda gobe kan matsa, wallahi sai ta buɗe. Duk wanda ko gani haka ya fara farko je kai wai ina za ka farawa ma na kurege ya ce ga gudu ga gidan rami ka rasa wata za yi kai ba jan baki ba, shi bakin naka jan ka. Amma yau da gobe yau da gobe training ne. Saboda haka mu ne al'ummar mu ta watsar da kanta daga wani kyakkyawan tsari da ke ga makwabtanmu Najeriya wanda yake bani shawa. In ka je ɗan kasuwan da duka tarar aksariyansu da asuba in zai fita gida da littafai yake fita. In ya fita da waɗannan littafai ana ƙare sallah sai makaranta, ko nan a masallaci ko nan cikin unguwa akwai makarantar da zai zo ya karanci iliminsa ya dunkule. Wani da nan sai kasuwa bai maga koma gida, ana shago ana nazari. Aksariyansu haka suke. Amma sha'aninmu ne kaga mutum kawai ya manta da makaranta gaba ɗaya, ba ruwan shi, bai ba ta ma bisa mizani. Saboda ka wannan babban kuskure ne. Ini mafi asara da zai zo ma mutum a duniya shine wanda kai baka ƙara ilimi ba. Kun san makaranta ko ba ka da littafi ka zo ka zamna sai ka ƙara ilimi. Kun san da haka? Makarantun da gana ana yi, ka ɗan zo ka zauna a yi ma wannan a yi ma wannan, wallahi tun da ba jaki kake sai ka gano wata matsala guda ka dawo da ita gida. A to jaki kake a zauna amma mutum biyar karatu baka gane na ko guda ba, da kamata da littafi da baka da littafi je saurara. To haɗari ne ka rayu baka neman ƙarin ilimi a rayuwarka. Haɗari ne kamar mimbarra na da'awa nisa, kamar layi ne ya ma sabis nisa, komai na iya faruwa. Rabuwa kake da Allah. Allah ya kare mu. To sai me? Sai me? Na'am. Anan Allah subhanahu wata'ala ya sake zo mana da kissan Annabi Adam alaihi salam. Ita wannan kissa tana daga kissoshin da suka karraru da yawa a cikin Alƙur'ani. Amma kowane wuri da suka zo za a samu wani abu, wani darasi wanda a wata ayan ko a wani wuri da aka ambata ba ambaci wannan darasi ba. Sai Allah yake cewa walaqad, wallahi lalle ne, akhidina ila adama, mun yi alƙawali ahad cewa Adamu yi kaza kada kai kaza. To mun yi alƙawari zuwa ga Adamu min qablu, an ga tun kafin aiko shi da annabta. Fanasiya Adam sai ya manta, walam najid lahu azma, ba mu same shi da azma ba, dan haka bai cikin ulul azam min ar-rusul. Wayannan ƙwara biyar, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali, sune ulul azam min ar-rusul. Nan Allah ya ce wa Adam wa lam najid lahu azma. Me ya faru? Su waɗanda suke manya a hadaran Allah, in suka yi wani abu wanda mu gare mu ba komai ba ne, su gare su a illa ne. Bari in ba ku misali. Sadda Yunus bin Mata ya bar mutanensa, har Allah ya ce mai Yunus da ya bar su, ya ce mai ka bar su Yunusa, me Yunusa yayi? Amma kuma an ce mai ya tafi. Zaɓi ne ya ɗauka na karan kai ne, bai jira umarni daga Allah ba. Shi Allah ya Yunus. Wannan zunubi ne? Ina tambayan ku, hakan ya saba ma Allah? Allah bai ce ma Yunusa da kabar garin nan bai bar gari. Allah bai ce mai ba. Amma da ya ga cewa Allah ya ce in ba su yi imani ba halaka su zai, ko ba su yi imani ba, alƙawarin Allah gaskiya ne. Da haka shi yasa takalmansa ya haura. Allah ya ce Yunusa wace ka tafi? Tunda kai zahiri ka sani baka san baɗini ba, a baɗini ba za a yi azaba ba.
Ko ba gane ba? A zahiri azaba za a yi, amma a baɗini a ilimin Allah ba za a yi ba. Sai ya yi gaggawa ya sa takalman sai haura hauruwa. Allah ya ce a Yunusa, baka ƙetare waɗannan ruwa, kana hujjan mu ka baro mini bayuna ban baka izini ba, ki haɗe min shi. Muna iya cewa zunubi ne wannan? Ba zunubi ba ne. Amma a haka ya dinga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimi. To wayannan abin da Allah yake faɗa akan annabi Adam, abin da yasa muka ji muna magana kai ne, mu a gun annabawa ba su zunubi. Bi itikadin mu shi'a annabi bai laifi, annabi bai kuskure, annabi bai mantuwa. Ba mu yarda da cewa annabi yana mantuwa ba. Ba kuma manzo Allah kaɗai ba, duk annabawa ba sa mantuwa. Dan me? Tawaya ce, na ƙasa ce, illa ce. Amma abin takaici, a Bukhari sai yana riwayar manzan Allah ya manci Alƙur'ani, bayan Allah ya ce sannu ƙuri'uka, kuma ya ce wai har wata ran wani makaho ya karatu sai ce Allah ya ji kan wannan makaho ya tuna min aya kaza da kaza. Ta ba Buhari ya za a yi haka? Jama'a, kun fahimce ni? To itiqadin mu annaba ba su laifi, annabawa ma'asumai ne. Ahli suna suka ce a'a, ma'asumai ne wurin ida saƙo. Mun ka ce a'a, har a ko'ina, har a kurciyansu da komi. Dan mun ba ku labari yadda Musa ya taɓa bautar gunki? Bai taɓa ba. Ibrahim ya taɓa bautar gunki? Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa bautar gunki? Imamu Ali ya taɓa bautar gunki? Duk wanda a hujja Allah ko imami ba zai yi wa'annan laifuka ba, masumai ne. Domin me? A ɗabi'a Allah bai ɗauko mai baƙin fenti ya mai farin fenti ya bashi annabta. Na ka iya ka zama ka bi wasu layuka ka zama malam, amma dai annabi tun ran gini tun ran zabi. Da haka mu a gun mu annabi ma'asumi ne. Su hujja da suka ba da, suka ce wai wata rana annabi rahama ya zo Madina, sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, ya rasulullah, mun iske mutanen Madina ke lena bino, suna ma da bino barbara, ya mu yi? Yace ai kun ga dama ku yi, kun ga dama ku bari. Aka ce sai wasu suka yi, wasu ba su yi ba. Wa'anda ba su yi sai dabinon sai lalace. Suka ce ya manzon Allah, ba mu yi ba ba ya lalace. Ce kai, kun fi na sanin duniyar ku. Mun ka ce haba, ai wannan sabke kima darajar manzon Allah ne. A yi hujja Allah bai ma san yadda ake tarbiyyar dabino ba. Kun san abin da ake nufi? Ka ce ga wani mutum da an ka aihuwa da yankin Tawa zuwa Mina Neja, bai san wanda aka noman haci ba, gero ba. Akwai shi? Daga iya tahantawa ka haura han Neja, wa bai san aka noman gero ba? Wa bai san aka noman dawa ba? A aihi manzan Allah Makka bai san wanda ake shirin dabino ba? Wannan ne na hankali ne. Muka ce a'a, su ba su kuskure a ko'ina, kuma masana ne ga komai. Wannan shi ne aqidar mu shi a ga imamai, ga annabawa. Ahli suna suka ce a'a, iya ga annabta suke masumai, ga sha'anin rayuwa annabi na ya kuskure. Muka ce a'a, ba ko annabi ba ne. To a nan wannan ayan sai tana cewa ga annabi Adam alaihi salam an yi alkawari da shi ya manta, ko ba a same shi da azama ba. Ya za a yi manta? Akwai wani hiwar da aka yi a fadan Ma'mun. Ma'mun ya tara addinai daban-daban domin yin muƙabala da Imamu Rida alaihi salam, imami na takwas na Shi'a. To a wannan riwayan wani daga ciki ya jefo wa imamu tambaya kamar haka. Wani riwayan da ta zo a cikin Al-Burhan fi tafsirul Qur'an, wadda Ibn Babawai yayi wannan riwaya, yace haddasna Ahmad ibn Ziyad ibn Ja'far al-Hamdani, na'am, radiyallahu anhu, wal Husayn ibn Ibrahim bin Ahmad bin Hisham al-Mukhtar wa Ali ibn Abdullah al-Warraq radiyallahu anhu قالوا حدثنا علي بن إبراهيم بن خاشم قال حدثنا القاسم بن البرمقي قال حدثنا أبو الصلت الهراوي Qala lamma jama'a al-Ma'mun, lokacin da sarki Ma'mun, sarki ne daular Abbasiya, a duk daular Abbasiya ba malami irinsa, sai ya tara li Ali ibn Musa Rida, ya tara ma Ali dan Musa Rida ahlul maqalat, mutane ma'abuta maqalat, ma'ana masu aqidu daban-daban, min ahlul islami, na duniyar musulunci, na saɓanin da akwai, wadiyanat, da sauran addinai, min al-yahud wan nasara wal majus was sabi'in, duk wata aqida ta musulmi daga sai an ka tara ta gaban fada sarki. Shi yana son muhawara. Akwai wata muhawara da yayi mai Idul Farid ya kawo ta, malami 40 ya tara muƙabala akan matsayin Abubakar da Ali. Malami 40 tana na Idul Farid na Ibn Abdurrabbi ya zo da wannan muhawara ne. Ma'amun yana son muƙabala, sai ya tara ma imamu duk ahlul maqalat da musulunci da wanda ba musulunci ba. Shine in kun saurari waƙa na Imamu Rida wadda nake cewa ranar muhawara sun kasa cilasiyar da kuke tara, ita ce abin nake nufi. An gane? Wanda duk an ka tara su sun ka gaza. Ne baka nake na gyara aƙida, ka saita mulhidai da nasara, ranar muhawara sun kasa cilasiyar da kuke cara, duk sai da kure su gaba ɗaya. To shine a wannan ranar sai Aliyu bin Muhammad bin Jaham ya miƙe ya ce, ya bana Rasulallah, ya ɗan manzan Allah, a taqulu bi ismati al-anbiya? Imam, kun yadda da cewa annabawa ma'asumai ne? Qala na'am. Ya ce eh, annabawa ma'asumai ne. Qala, ya ce, fa ma taqulu fi qaulillahi ta'ala, me za ka cewa ga faɗa Allah, wa asa Adamu rabbahu fagawa? Ga Allah ya ce Adam ya saba ma mai renonsa ya ɓace, zahirin aya aka yi faɗa. To me za ka cewa imam? Ba ka ce annaba masu mai ba ne ce, to me za ka ce a nan? Qala Ar-Rida alaihi salam, Imam Rida alaihi salam ya ce, waihak ya Ali, kai canka ya Ali dan Jaham, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wala tansib ila anbiya Allah, kar ka ɗan fara wa annabawan Allah alfawahisha alfasha, wala tata'awwal kitaballahi bi ra'yik, kada kai tawilin littafin Allah Qur'ani da ra'ayinka, fa inna Allah azza wa jalla qad qala, dan Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka lalle ya ce, wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah. Shi wanga alƙur'anin babu wanda ya san tawilinsa sai Allah, warasihuna fil ilm, da matabbata a cikin ilimi su ne iyalan gidan annabta, su ne wakilan Allah, turjumanul wahayullah, wa'anda annabin rahama ya bar ma wannan al'umma ya ce tarakatu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abadan kitabullah wa itrati ahlul bait. Me yasa ya bar mana Qur'an da iyalan gidansa? Su ne mafassara Qur'ani, su ne waɗanda Allah ce la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Babu wata fassara a duniya wadda ba ta su da daidai. Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa, yake ce ma Hassan al-Basri, Hassan yayi gabas ya tafi yamma, ya ce na rantsi da Allah bai samun ilimin da addade sai wanda ya zo daga gunmu. Duk abin da ba
آل محمد. اللهم صل على محمد وآل.
Duk abin da ba daga gunsu ba barna ne. Sai ya ce masa, wa qala alaihi salam, sai imam ya ce, amma qawluhu azza wa jalla fi adama, amma faɗar Allah ga annabi Adam, wa asa Adamu rabbahu faghwa, fa inna Allah azza wa jalla, ya ce lalle Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka, khalaqa Adam, ya halicci annabi Adam alaihi salam, hujjatun fi ardihi, shi hujja ce a ƙasar shi, wa halifatin fi biladihi, halifa ne a garuruwansa, a cikin garuruwa na Allah, wa lam yakhluquhu lil janna, bai halicce shi ba dan ya zauna dawwama a aljanna. Wa kanat al ma'siyatu Adam, Shi ko saɓon Adam fil janna, a aljanna yayi, la fil ardi, ba a doron ƙasan shi ba. Ma'ana ba sadda fito daga cikin haizi na inda an ka bashi umurni na in ka yi wannan halas ne, in ka ƙi wannan haramun ne. Kenan wannan shi ake kira amrul irshadi. Abinda Adam ya saba ma amrul irshadi ne. Ku bari in baku misalin amrul irshadi da ku gane. Ƙasa na da kundi tsarin mulki ko ba ta da? Ko babu masu wa'azi na ƙasa masu faɗa maka ga zunubin da ba a so? Ka sai ta ƙasa daga zalunci ta ba masu wa'azi, sai ka yana an damke ka a kada ta ba doka, ba ta da masu wa'azi. An gane? To amma in ka taka dokan ƙasa, ɗan sanda zai kama kai hukunta ka daidai madda da dokan ƙasa. Haka ne ko ba haka bane? Likita ƙarƙashin wa yake? Ƙarƙashin gwamnati. Sai likita ya baka wata doka, ya ce maka gakkaci abinci da safe, ka bari sai da rana. Sai ka saba wannan doka ka ci abinci da safe, dan sanda zai kama ka. Dan me? Kamar kun gane ko? Kenan akwai bambanci tsakanin wani abu da gwamnati ya hana da abin da likita ya hana. Kun gane? In gwamnati ta ce ba ta bukatan ka ƙetare abu kaza ko ka ɗau abu kaza ka ƙetara da shi, wanda aka kama za mu kama shi, to in an kai sai a kama ka. Haka ne ko ba ka bane? Sai a ce ka saba doka. Haka ne ko ba ka ba? To in likita ya ce gakka sha magani kaza, sai ka sha, ka saba doka ko ka saba ba? To za a kama ka? To dan me ba a kama ka? Duk ba umarni ba ne? Suna da bambanci. To shi ake kira amrul irshadi. Kenan wanga hani da Allah ya ma Adamu na daidai a aljanna ne, ba a fara bashi takalifi ba. Ɗai yake da zunubin da yaro zai yi bai da littafi. Kun gane? An gane? Kenan daga sadda ya fito daga aljanna takalifi ya hauka ne, Adam bai taɓa saba Allah ba. Yalla kun gane? Sannan kukan da yayi ɗai ne ai da irin aikin da mun ka ba ku misali na Yunus bin Mata. Yunus bin Mata ai ba a hana mai tahiya ba, ko an hana shi? Amma da ya tafi Allah ya ce to abin ce maka tafi ba. Muƙamin shi ne Allah ya ga bai dace yayi haka ba. Shi hujja ne ka tsaya har in baka umarni sannan ka motsa. To nafsu shay, amma a haka ya dinga neman gafaran Allah, yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Wani zalunci yayi? Ya ci haƙƙin mutanen garin ne, amma kira kansa azzalimi, kankantar da kai gawa ga Allah. Nafsu shay abinda Adam yake. Mun ji wannan? Sai ce saboda haka a nan ne kamin a sabkar da shi ko a fitar da shi daga cikin aljanna, yana da isima ne a doron ƙasa. An gane ko? Ya ce falamma akhbata ila al-ardi waja'alahu hujjatan wa khalifatan, da an ka hiddo shi da aljanna an ka saka shi halifa hujjan Allah azza wa jalla. Mun ji wannan? A samahu, sai Allah ya kare shi da faɗa Allah, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Yace Allah ya zaɓi Adamu da Nuhu da Ibrahimu da ali Imrana alal alamin. Daga dalilin da zai nuna muku dan yana aljanna ne, lokacin da shaidan yayi rantsuwa yace sai ya tumfuke ƴaƴan Adam, Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Haka ne, illa man ittaba'aka minal gawun. Shin annabi Adam bai cikin bayan Allah da ya ba garkuwa da kariya daga shaidan? To ta ina aka yi shaidan ya zo ya yi musu wasawasi, ya rantse musu da Allah, fadallahu ma bil gurur, suka dandani wannan itanya. Ina kariyan da rigar kariyan da Allah ya ba annabawa bai ba Adam bane? To in kun yadda ya bashi, ta ya za ku cewa kuma Adam shi da ya fitar da shi? An gane ko ba gane? Kenan wannan wani abu ne da ya sabka a wata duniya, an yi shi a wata duniya ta asbab. Mu duniya mu ta sababi ce, duk abin da za a yi da dalili Allah ke yin sa.
Ban sani ba kun gane abinda ake nufi. Duk abinda an ka aje a doron ƙasa, mu a rayuwarmu bisa dalili Allah ke yin sa. Allah bai yin abubuwa babu dalili. Bari in baku misali. Lokacin da aka matsa Musa, aka matsa Musa, sai Allah ya ce wa Musa silan ruwa su dare, ya bugi ruwa. Ya yi aiki ko bai yi aiki ba? Sababin wannan aikin, amma wannan aiki duk duniya wani iri ne, sanda guda na iya wannan aiki. To amma sai sanda guda da ita a sababi ruwan sun ka dare. Allah bai ce kawai ba, sai da ya bashi wani aiki da zai yi. Da aka kashe mutum a Bani Isra'il, suka ce wa Musa, ba za mu yi imani kai annabi bane sai ka tada muna wannan. Allah na ya ce mai tashi, sai Allah ce yanke saniya. Ni alaka yanke nagge da tashin wani? Sababi ne, alimu sabab muke. To sababin annabi Adam ya hito daga wannan gonat, za mu zo magana kanta. Da sun suna cewa ta sama take, ba sama take ba, a Iraki take, a doron ƙasar aljanna Adam take. Za mu zo wurin yanzu, an gane? To sanadin ya fito shine ci wannan itanya da an ka bashi wannan doka din kar ya ci, dan a samu dalili. Ba haka dai Allah zai hiddo shi ba, komai da dalili Allah ke yin sa. Da aka dalilin ya fito wannan gonat, dama ba a yi shi dan ya tabbata cikin ta ba, amma dalilin ya hito ga doka Adam da ka ci wannan itanya. Amrul irshadi ba maulawi bane. Akwai abin al'amru al-maulawi. Amru al-maulawi shine abinda Allah yi hani wanda in kayi akwai ukuba. Annaba ba sa yi, sun girmama da saba ma Allah. To in sun saba ma Allah kuma, to waye waye rage kuwa? Ba saura. Ina fata kun fahimce ni. Da haka akwai al'amru al-irshadi, akwai al'amru al-maulawi. Muna fahimta? To saboda haka sai imam ya ce mishi sadda wagga aya ta sauka ta gwada annabi Adam masu, domin Allah ya ce inna Allah astafa Adama, lalle Allah ya zaɓi Adam, zaɓaɓɓen Allah ko bai sabo. Yanzu mun gane tafsir ɗin yanzu kenan. Mu muna ta'awilin wa'annan ayoyin da ke nuna zahiri annabawa sun yi laifi kamar wannan aya. An gane? Muna tawilin ta ne. To sai Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati, ambaci lokacin da muka ce wa mala'iku, wa iz qulna lil mala'ikati sujudu li adama, ambaci lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujuda ga annabi Adam. Fasajadu, dukkanin mala'iku suka yi sujuda, illa iblis ba, sai iblis. A wani aya Allah ce kana min aljinni. Iblis ba mala'iki bane, amma cikin jinsin yana cikin su. Allah ya ce yana cikin aljannu, shi sai kimu ba yake sallama. Da yayi tawaye ga Allah, Allah ya tsine masa. Fa qulna, sai muka ce ya Adam, ya kai Adam, inna hadha, lalle wannan da kake gani Iblis, aduwwun laka, maƙiyi ne gare ka, wali zaujika, maƙiyin matarka ne, fala yukhrijannakuma, kada ya fitar da ku, min aljannati, daga aljanna, fa tashqa, ka tsiyata, ma'ana ka wahala. Kenan kaga tun da aka saka Adam aljanna an faɗa mai akwai haɗari nami fita. Bari ba ku misali. Inda aljanna khuld ce, tana da dokar da za ta sa ka zama cikin tsoro. Ha? Bari ba ku misali. Shugaban ƙasa ne ya naɗa ku 10 ministrorinsa, ya ce duk wanda ya kaza zan tsige shi. Wannan kujera kana da tsoro saman da ko ba kada? Turar da ya naɗa ka, ya ce duk da ka yi kaza, wala ga tsohon minista zan cire ka. An samu matsala ko ba samu ba? An garwaya ma murna da tsoro ko ba garwaya ba? To an sa Adamu aljanna, an ce in ka yi kaza bai hidda ku zai yi. A kenan akwai magana hidda. Kenan aikin da an ka bashi, irshadul al'amrul irshadi din da aka bashi nami ne kada ya fita, amma Allah ilimin sa sai ya fita ko bai fita? Sai Allah ya ce wa annabi Adamu, wannan shaidan da makiyinka ne da kai da mataka, kada ya fitar da ku daga aljanna, fatashqa, ka wahala. Shine ma'ana anan wahala. Inna laka alla tajua fiha wa la ta'ra. Nan inda ni aje ka Adam, kai ne farkon halitta, mun kawo ka ne ka koya rayuwa.
Da haka a nan ka zauna, ba za ka ji yunwa ba a nan, ba ka noma, ba ka cire haki. Wala ta'ara, na saka maka tufafin da na muku kawa kai da matarka, ba sa datti, ba sa dauda, ba za ka taɓa tsirauci ba. Amma fa in ka kuskure ka ci wannan itanya, Adamu waje kai. Sannan Adamu sai an yi noma. Adam wallahi za ka zama tsirara. Duk abin da Allah ke faɗa ma annabi Adam, wannan abin tsoro na ko ba abin tsoro ba ne? Ana tsoro aljanna? Mu ce gaba. Eh, maza ta'ara wala ta'ara, yani uryan tata'arra. Uriyu, uriyu masalan, al-uriyu huwa al-masdar, al-uriyu masdar, an gane? Tata'arra mana wala ta'ara, ma'ana la tata'arra, an yakuna mujarradan an siyab. التجرد عن الثياب هو يعني ده العري. فهمت؟ شكرا شيخنا. To sai me ya ce? Wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Zamnawa ka kawai Adam, kaga nan in fa baka yi wannan ba, babu magana ka ji kishi, ba kishirwa. Wala tadha, kaga ranan nan mai zafi ba ta dukan ka, kai da matarka kun zaman ku cikin lambun nan. Ana haka zaune lafiya. Fa wasa wasa ilaihi shaytan, sai shaytan yayi ma Adam wasawasi. Ni faɗa muku Adam tsararre ne ko ba gaba ne? Inna ibadi laysa laka alaihim. To ta ya an kai kuma ya zaka bai cikin bayan Allah ne? Akwai wani dalili ake so a cimma. Sai shaytan masa waswasi. Qala, sai shaytan ya ce, ya Adam, hal adulluka ala shajaratil khuld? Kana so Adamu in baka la in gwada maka wata bishiya ta dawwama da nan in ka baka hita kenan? Dama da ni yayi amfani, tsoron da a cikin zuciya Adamu na fita wurin da shi amfani. Ina fata kun bai je ni. Dama ya san yanzu Adamu ya san yana cikin ni'ima, kuma yanzu yana tsoron fitan ni'imar, don haka ya fito shi ta wani wuri inda ke da rauni. Rauninsa shine bai son ya hita, sai ce mai galaya. Ashe bai yaudari ne, ya ɗauka maceci ne, ashe macuci ne. Kun fahimta? Ya ce wa mulkun la yabla, zan kai ka inda wata bishiya wadda ita mulki ne da bai tsufa, in ka zauna nan shi kenan kai sarki, Hauwa sarauniya, har abadan abada ba inda za ku tafi. Ya ce da gaske ce, ina maka rantsuwa da Allah. Faqasamahuma billah, ya rantse musu da Allah, ya ce inni lahum la minan nasihin. Ya ce wallahi Adam, nasiha ta nake maka, ban son ka sha azabar can da ni gani, kai baka gane ba. Wallahi banda nan duniyar nan gaba ɗaya rana ce. Adam, za a yi kaza, za a sha azaba in sai an yi noma. Ya ce da Allah nake ma ni nasiha nake maka kawai dan ka dawo mu gani. Adam da Hawwa'u farkon ƴan Adam a duk halittun Allah a lokacin Iblis ya fara sabon Allah. Bai ɗauka cewa ba wani mutum na iya rantsuwa, wani halitta Allah na iya rantsuwa da girman Allah kiziban wazura. Bai zaci haka ba. Ina fata kun fahimce ni. Bai zaci haka ba. A ce wani halitta Allah zai iya rantsuwa ya gitta Allah akan ƙarya. Da wannan Adamu ya ba da wuya, Hawwa'u ta yadda. Allah ya ce fa'akala minha, sai suka ci daga wannan bishiyar wadda Allah ce ga su ci. Suna ci, fa badat lahuma sau'atuhuma, sai suka sun kuma tsirara. Kawan da Allah ya sa musu kawai sai su zube. Fab, Adam ya ga kansa tsirara, Hawwa'u ta kanta tsirara, suka shiga neman ganye. An gane? Wa dafiqa suka shiga ya khasibani kaga alaihi ma min warqil janna, suka jigo suna ta ɗiba ganye suna sitar jikinsu. Ba su saba ganin haka ba, ba su san haka ba. Kun fahimta? Wa asa Adamu rabbahu fagawa. Adam ya saba ma umurnin da Allah ya bashi, fagawa, ya bace. Shine hakikanin zahirin fassara. Amma mun faɗa muku daga yanzu kun gane ma'ana wannan sabon na Adam alayhi salam. Amrul irshadi ne, ba amrul maulawi ba ne.
Mu kiyaye da wannan. To bayan da annabi Adam ya yi wannan, shine sai Allah ya kira annabi Adam ya ce, ya Adam, ban hane ku ba daga wannan itanya, na ce muku shaiɗan maƙiyinku ne, ku riƙe maƙiyi? Nan ne annabi Adamu ya aza hannunsa ga ka yana kuka, yana suna cewa su bi rabbana zalamna anfusana, ya mai renonmu mun zalunci kawukanmu, wa in lam taghfir lana, in baka yi gafara gare mu, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance daga cikin wasu kai asara suka yi rubushi. Adam ya dinga kuka sai da ya je a Arfa, sai ya roƙi Allah ya bashi sunayen da zai roƙai ya karɓi tuban shi. Sai Allah ya bashi wa'annan sunayen na ashabul kisa, na a'immatul athhar kwara biyar: Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, Ali al-Murtada, Fatimatu Zahra, Hassan da Husaini. Su ne Allah ya fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alaihi. Yayi tawassul, yace Allah dan manzon Allah, Allah dan Amir dan Ali, Allah dan Fatima, Allah dan Hassan, Allah dan Husaini, ka karɓi ka yafe min. Allah ya karɓi tubansa a Arfa. Shine silan da yasa alhazzai ke zuwa wannan dutsen, yadda Allah ya yafe ma Adamu anan, kuma ku zo Allah zai muku gafara. Sirrin kenan. Kuma daga wannan bishiyan da ya ci aka samu asalin alwala. Sai Allah ya ce wa annabi Adam, ya Adam, daga yau in za ka gana da ni har abada, kaman tara ce Allah ya mai, ya ce in za ka gana da ni, ka wanke waɗannan hannuwan da ka zura ga wannan bishiyar, ka wanke wannan fuska wadda ta kalli wannan bishiyar, ka shafi kanka ta inda ka ɗora hannuwa kana kuka, ka shafi cinanu wanda suka tafi zuwa wannan bishiyar, har abadan rayuwanka da kai da zuriyanka. Daga wannan itanya an ka samu asalin mu yi alwala dan mu gana da Allah. Da Adam bai ci ta ba mu da buƙatar wannan alwala. In ka tashi sallah sai ka shiga masallaci ka hau sallah ka bar ta sallah. Amma an ba mu wannan dariba kamar tara Allah ya muna tun daga Adam da duk zuriyarsa akan wannan abin da ya yi. Jama'a mun fahimta? To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Allah ce sun mashtabahu, sannan Allah ya zaɓi annabi Adam, ma'ana ya bashi annabta bayan fitar da shi daga aljanna. Kaga wancan lokaci bai zama mai hujja Allah ba. Fataba alaihi, Allah ya karɓi tuba akan annabi Adam, wahada kuma ya shirya. Mun ji wannan? To sai me? Muna da lokaci? Eh? To wannan ayan ba ta ba mu dama mu shige ta gaskiyar magana, hususan ba ta rasa wani gajeren bayani da Allah yake cewa qala ihbita minha ko jami'an ba'dukum li ba'din aduwwun. Ku sauka daga ciki gaba ɗaya, ma'ana Adam da Hawwa da zuriyansu, domin a wani lokaci su biyu ne, amma sai Allah ce jami'an, ma'ana da zuriyan da a cikin tsatson su su fito daga aljanna. Allah ya ce ko ma dai shari'a ta zo muku, wanda bi shari'a to shi wannan baya bata baya tsiyata. A nan za mu tashi kenan aya na 123 ina raye ko muna raye insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akwai tambaya? Bismillah malam. Yana tambaya akan sujuda akan turba mai sunan ya Husaini. Turba shine wannan ƙasan. So da yawa waɗansu suna fasara ta gare mu da wasu abubuwa da bai, amma sirrin turba ba a yin sujuda ne a bisa kafet. Mu a mazhaban mu ba a sajada akan tafi ko roba ko ƙarhe ko wani abu da ɗan adam ke iya tuwahi da shi ko abin da ɗan adam ka iya ci. Allah ya girmama a azamai a yi mai sujuda a kai. An gane? Wannan shine silan turba. Sannan ba mu muka fara ba, annabi ya fara. Kun san abin mamaki? Billahi alazim har a Buhari akwai ta, amma ba mai wanda duniya sai mu. Duk kurin ahli sunna da suke yi, wallahi akwai magana turba a cikin Buhari. Akwai shi a Muslim.
Amma duk duniya mu da yake aiki da ita, kuma in ka gan sai ka mun zo da sabon addini bako Allah da Buhari ba dai haka Allah ya hana su su bi addinin daidai. Ga abu gare su ba su ya dabba gashi. A Muslim yayi ruwaya, yace wata ranar Allah sai ali daga masallaci yace ya Aisha nawulini al-khumra, yace Aisha miƙo mini khumra. Sai ta ce inni kha'id, haila nake. Yace nawulini ha, miƙo mini ita, fa inna haida take laysa fi yadiki, ai haidan ki ba a hannunki take ba, miƙo min. Sai Muslim mai a hamish din Muslim, ku je ku duba, sai ya ce wal khumratu khumra wa hiya as-sajjada as-sagira, shine wani dan abin azagoshi dan ƙarami. Amma da yawa sun gama muna mu'amala sai ce wasu mata suka yi mun ce duk ƙasar duniya najasa ce, ba mu ce ba, har ƙasar banne na yi. Almuhimmu nan baka azagoshi a nan, an ka sauwaƙa ta, ita kuma turba tahira ta hubbaran Imamu Husaini, ita kuma tana da matsayi ne wanda tun radda za a kashe Imamu Husaini alaihi salam, sai Jibril ya kawo ma annabi wannan ƙasar, yabba Ummu Salama yana sallah a saman wannan ƙasa. Kaga ba bid'a bace, annabi yayi wannan, shine sirrin da muke sallah a kan. Ba mu kuma ce ba a sallah ga ƙasa in ka tsaye can tasuru, ka ɗebo laka tasuru kan mulmula, in za ka sallah bisa tafi ka aza daidai ne. Almuhimmu ku sani ba a yin sujuda akan tafi ko tabarman roba, amma kaba ana yi. Mabebeci wannan in kana da kada ya aza shi kai sujuda a kansa. Za ka yi sallah kana da malfa kana yi aza ta can wancan wajen sai ka aza goshin ka sama, kaba ana yi. Mun gane? To saboda haka ta ana rubuta mata Allahu Muhammad, wani rubuta Husaini, galiba ana jicce shi ne, amma ban tsayu ga wani dalili da ce ba a yi ba. Amma jiccewa ake yi, amma ban tsayu ga wani dalili ba da ce ba a yi ko in kai ko kaza da ban san ba. Ina fata mala ya fahimce ni. To sai me? In muna zuwa bari ya riga ka. Rike muna tambayan ka. Na'am. Dan me mun ka ce? Dan ita kaba ba a cinta. Kun gane? Mun ce dama ai an ɗebe abin da ɗan adam ka ci. Duk abin da ɗan adam yana cin shi abinci ne ga ɗan adam, ba a ma Allah sujuda a kansa. Kuma akwai riwayoyin da suka nuna har da sahabbai annabi sun nemi rangwame ga manzon Allah in ana sallah akwai zafin rana, amma na bai ce musu ku aza kaza ku yi kaza ko tufafin ku ko abin gaba, har sai ta kai sahabbai suna riƙe tsakuwa su jinƙe ta sai ta ɗan yi sanyi, in zaka sujuda sai ka aza. Ashe inda ana sujuda kan wani abu wanda ba dutse ba, ba asalin ƙasa ba, to da sahabbai ba su kai ƙarar zahi ga annabi rahama hatta kai sai ka riƙe tsakuwa ta yi sanyi ka zuba gaban ka nan ka yi sujuda. Ba su da riguna ne sai su aza su yi sujuda. Daga farko ba a sujuda ga duk abin da yake kafet ne, auduga, kwatin, roba, ƙarhe, zinari, gaci, duk wani abu mai kama da wayannan ba a sujuda a kansu. Wannan shi sai me jama'a? Na'am.
Annabi Adam
Alaihi salam. Na'am.
Wai abin da ya zama ita dai ce wadda aljanna a jannatul khuld wanda Allah ya tattale.
Ba ita bace wadda ayan in Allah ya kai ni rai ni da kai gobe ka zo zan faɗa muku wannan aljanna. Ba ita bace, ba waccan aljanna kai ba Adam ma ba sama an ka halitta ba, ƙasa aka yi Adam, aljanna shi kuma ƙasa take. Allah ya kai mu gobe da rai.
Mana wata aya da take ce har ala shajaratul khuld wal mulk Eh, to na shajaratul khuld.
Eh. La yabla. Na. Eh, ita ce wannan itanya. Akwai bishiya a aljanna da Allah ce ma annabi Adam gayyaci, amma shi shedan ya yaudare shi ne. Ita an azama ita ne a matsayin jarrabawa wadda in bai taɓa ta ba su ci gaba da zama wuri, amma in ya kasa cin jarrabawa ya taɓa wannan itanya ya fita daga wannan lambu. Mun bayyance ni ba Allah ne ya faɗa mai wannan, Allah ne ya kayanto mana magana shedan ne. Shine yace hal adullukum ala shajaratil khuldi wa mulkun la yabla, kuna so in nuna muku bishiyan dawama aljanna da mulkin da baya tsufa. Shedan ya gaya musu haka. Allah yana ba mu labari ne, yana hikayanto mana daga abin da Iblis ya faɗa ma Adam da Hawwa'u salamullahi alaihi ma dan ya yaudare su. Wade? To.
To wannan aljanna ina take mana?
Ka ɗan jira ni inda rai da rai gobe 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 ka zo kan lokaci zan faɗa ma inda aljanna take in Allah ya yarda. Ka yi haƙuri. Kaga wannan ayan da Allah ce wa qila khibita minha To nan zan muku bayani a ina aljannan take. Allah ya kai mu gobe. Ina jin ka. Ita din ce ko? To ku jira mu gobe in Allah ya samu na rayu, zan faɗi inda aljanna Adamu take. Ai na taɓa karatu akai, amma ba laifi mun ƙara. Ina jin ka, Malam Dauda.
Za a kan daren Lailatul Qadr. Kamar cewa cikin kwanakin da 10, wani dare ne aka tunanin?
Babu wani daren da ake haddadewa galiban, amma na cewa irin daren 19, daren 21 zuwa. Saboda haka an ɓoye daren. An gane? An ɓoye daren don ka raya shi gaba ɗaya da ibada don ka dace, amma akwai shi ciki, kuma kowane mu in Allah da zai dace da shi. In dai ka yi, tun da dai akwai inin da za a yi babu kanan kai. Ko gane me karɓi? A samu wani ini da dare, kai baka cikin wannan ini da dare, akwai shi. Akwai shi. Muhimmu dai ka yi ibada cikin wannan kwanuka da addu'o'inka, za ka dace da ranar in Allah ya yarda. Kuma daga faɗuwan rana ne ya kama sai alfijir. Ba wai awa guda ce ba ko minti 3. A'a, tun daga faɗuwan farkon dare ne sai alfijir. Lailatul Qadr ne. Kun fahimce ni ai? Ban ji ba? Eh, ƙwarai ko, ka kure kwanukan kawai shikenan an wuce wuri, kuma ka samu addu'anka. Eh, to ina ji Malam Abdullah. Suwa? Mu kenan ko? Ga yanan ne ya ba dar mata ba. Ga yanan ba dar mata ba, ƙasa ce. Ƙasa ce. Ai mun ce ba a yin sujuda akan ƙarfe ko gaci ko darma. A ƙasa ce wannan. Ka gane? Kuma hatta tasuru tana yi, ta ko ina tana yi. Amma koyi da annabin rahama da Jibra'il ya bashi ƙasan Karbala shine wannan daga Iraq take fitowa. Amma ƙasar ko ina duniya tana yi. Farko ma da kake muna wahala, akwai da ake yi Kano, ka san baka ne da bala'in bi na kuɗi, su da daɗewa suke yin ta. Can muke irin ta muka ta yin wanda ita kamin lokacin mu fara samun irin wanda ke fitowa daga asalin Karbala din, ta Karbala din. Wani duk ta Kano muke wanda ita. Ni in farkon istifsari na Shi'a ban samu irin wancan turba ba. Irin wanda aka yi Kano ita nake aiki da ita. Hatta ko ta su za ka zo ka yi laka, in dai ta yi kyau kawo muna saya. Za mu dinga amfani da ita. La alai.
Ana kira ne mai turba don sana'a ce.
Shi ka yin ta ko? Ta ko ina, amma haka nan ne. Ina ba ta ga bai ce ne. Ko mu su suna cewa, ku saurara ku ji, suna cewa mun ce duk ƙasar duniya najasa ce, ba mu ce haka ba. A kowace ƙasar duniya na sallah in dai wannan ƙasa ba najasa garan ba. An gane ko? Amma sunna shine sallah kan turba al-husainiyya iqtida'an bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. To da yawa akwai abubuwan da kamar su ahli sunna su bashi tawfiki. Tawfiki da suka sa shine ko ga hujja abu sai su makanta akan ta. Yanzu misali, in kuka zo a cikin babu zikir salat a cikin Muslim, Ibn Abbas ya ce muna gane annabi ya ƙare sallah da Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Duk duniya na shi ya kanci. Suna na Buhari, suna na Muslim, amma ba bal sai sun ka ce ma wai in mun ka ce Allahu akbar na farko Abubakar muka tsine ma, na biyu Umar, na uku Usman. Ga mahaukata. Kuma wallahi yana nan a cikin Buhari, ba shi dai Allah ya hana su. Abubuwan wadi suna nan a Buhari da Muslim. In ka je babu zikir ba da salati, babin zikirin da annabi kai bayan sallah, za ka ko nan kabarori duk duniya na shi da ke yanzu. Duk kurin sunna ahli sunna ba sa yi. Kanan suke wata bid'a. Alhali suna na littafan su. Kawai ba su da sa'a, ko ga abu Allah sai hana su. Tasbihin zahara haka akai. Tasbihin zahara 100 ne ko a Muslim da Buhari 100, amma sun kame su 99. Sai ka ƙare rayuwa kana tasbihi ka ji Allah ya ce ai ba kai ba. Nawa kai? 100 ba ɗaya. Allah ya ce 100 na. Shi na Buhari wallahi 100 na. Allahu akbar 34 ne, ba 33 ba ne. Alhamdulillah 33, subhanallah 33. In ka hada nawa? 100. Sun kame sai 39. Wallahi har a Buhari ba shi suka ce sahihi ba ne, haka yake. Haka ne abubuwan suka bada. Shi sa Duk wanda bai bi Ahlul Baiti ba, Allah bai bari ya tawfiki. Ga abu zane ba shi ya dabbaka shi. Kuma aka rikita al'umma, in ka ga ka ce wata wani sabon addini ne, ba sabon addini ba ne, na asalin haka yake, an bar da mutane ne gare shi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baiti tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sai lokutan sallah ko lokutan alfijir ko Konni da kewaye. Konni da kewaye ƙarfe 5:31 shine lokacin alfijir kenan. Kame baki zai kama ƙarfe 5 da minti 20, an ga da minti 21. Hudowar rana Konni da kewaye ƙarfe 6:42. Zawali ƙarfe 12:46. Faɗuwan rana ƙarfe 6:53. Nisful laili yana nan zamansa, yana ƙarfe 12:15, dare ya raba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد.